Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nibras yake cewa, "Baba, wannan fa mahaifina ne, ta yaya zai zama mahaifin Mimi? Baka yarda ba ne?" Cewar Oga cikin haɗe fuska tare da tsare Nibras da ido. "Oga, a iya sani na ni kaɗai kuka haifa, bayan ni ba ku da wani ɗan. To ta yaya aka yi Khadija ta zama ‘yarku? Don Allah ku wayar min da kai, kun saka ni cikin duhu. Kwata-kwata ba na fahimtar maganganunku. Yanzun kuwa, yanzu zan tabbatar maka da abin da kunnenka ya jiye maka." Oga ne ya faɗi haka sannan ya kalli Ammi da jikinta ya yi sanyi da lamarin. Ya ce, "Don Allah ki kira min Khadija ta zo nan." Jiki a mace ta tashi ta je ta kira Mimi suka dawo tare. Mimi tana biye da ita a baya, zuciyarta sai harbawa take yi. Durƙusawa ta yi a kan gwiwarta ta ce, "Ga ni Oga." Kallon ta ya yi fuska ba wasa. Ya nuna mata Nibras ya ce, "Faɗa masa da bakinki ya ji. Ni mahaifinki ne ko kuma ƙarya muka masa?" A tsorace ta kalli Nibras, ƙirjinta ya yi mugun bugawa, shi ma ita ya zuba wa ido. Ji yake kamar ya jawo amsar da za ta faɗa. Maraicewa ta yi, idanunta har sun kawo ruwa, ta kaɗa masa kai. Su ko iyayensu sun zuba musu ido suna sauraron su. "Me kike nufi da kaɗa kai, Pretty? Ki buɗe baki ki yi magana, kar ki sake jefa ni cikin ruɗu." Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka silmiyo kan kumatunta, sai kuma ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Tausayin Nibras ɗinta take ji, bata san me ake shirin masa ba. Daka mata tsawa Oga ya ce, "Ba za ki yi magana ba ne? Za ki fara shegen kukan naki a kan mutumin da bai san darajarki ba? Ki buɗe baki ki faɗa masa matsayina a gurinki." Kamar ba da ita Oga yake yi ba ta ci gaba da kukanta, sai shashsheƙa take yi. Rarrafowa Nibras ya yi kusa da ita ya ce, "Pretty, ki yi magana please. Zuciyata tana buga min da ƙarfi da ƙarfi, na shiga ruɗani. Amma kar ki ce ke ‘yar mahaifina ne Mimi. Hakan yana nufin ba aure a tsakaninmu fa. Kar ki ce haka Mimi, wallahi ina son ki, mutuwa zan yi idan na rasa ki. Ki yi min magana don Allah." Kuka take yi sosai, ta ɗago tana kallon sa ta ce cikin murya sama-sama, "Ya Nibras, ni ce fa. Ni ce Khadija, please ka dawo hankalinka." Zuba mata ido ya yi da mamaki shimfiɗe kan fuskar shi ya ce, "Ke ce Khadija? To ai na san sunanki kenan, matsalata ita ce ke ɗin ‘yar mahaifina ne? Wannan shi ne matsalata. Ya Nibras, wane irin nisan kiwo ka yi ne? Wane irin al'amari ne wannan ya Nibras? Yaushe za ka tuno da little ɗinka, kadinka? Ni ce little princess ɗinka, ni ce ya Nibras. Oga mahaifina ne kuma mahaifinka." Tunda ta fara jero sunayen kansa ya ɗau caji, wani irin shock da raɗaɗi yake ji a cikin ƙwaƙwalwarsa. Da sauri ya fusge hular kansa ya dafe kai da hannu biyu yana jujjuyawa. Kallon fuskarta yake ta yi yana maimaita sunayen da ta ambata masa. Cikin ƙanƙanin lokaci idanunsa ya yi jajir. Tuno ya fara shirin fita a hayyacinsa, da hannu ya fara nuna ta. "Ke ce little ɗina? Wace ce haka? A ina na taɓa jin sunan nan? Little ɗinka, kadinka, princess ɗinka." Kamar mahaukaci yake ta maimaita sunayen a bakinsa. Cikin fushi Oga ya buga masa tsawa ya ce, "Kai, kar ka maida mutane ‘yan iska mana. Tsabar salon yaudara da iskanci, ko kunyar idonmu da man baka ji ba. Har za ka iya kallon mu ka ce wace ce Khadija? To shi kenan, idan mahauka ce a kanka ba ƙirƙirar mutuwa ba, ni zan yi maganinka. Zan kawo ƙarshen iskancin da kake ji da shi a ƙwaƙwalwarka. Ita wannan ɗin dai ita ce Khadija, ‘yata ce, matarka. Kuma kamar yadda ka sani, wanda ka yi watsi da ita saboda buɗewar ido da rashin biyayya wa iyaye. Tsawon shekaru ka bar ta da igiyoyin aurenka ba tare da la'akari da waiwaye domin gyara kuskurenka ba, sai yau da Ubangiji ya mata sakayya. Ya jarabce ka da ƙaunarta, shi ne za ka raina wa mutane hankali ka ƙirƙiro cutar ƙarya ka ɗaura wa kanka? To ina so ka saurare ni ka ji da kyau. Ya zama dole ka warware igiyoyin auren da yake tsakaninka da Khadija. Ko kai kaɗai ne namiji a duniya, ba za ta zauna da kai a matsayin miji ba, ka je ka nemo tambaɗaɗɗiya daidai kai wacce ba ta san ƙima da darajar iyayenta ba, amma ban da ‘yata."
Ko kaɗan bata dace da miji irin ka ba domin ita mai biyayya ce da tarbiyya. Ka yi maza ka zana mata saki uku ka bani yanzun nan. Idan ka ƙi kuma sai mu zuba mu gani. Da ni da kai wa zai yi nasara, amma ko mutuwa za ka yi sai ka sake ta. Ka sake ta na ce. Jin maganganun yake yi suna maimaita junansu kuma kamar a tsakar kansa ake masa ihu. Gaba ɗaya ya sake birgicewa. Kalmar "ka sake ta na ce" ita ce take maimaita kanta a ƙwaƙwalwarsa. Dishi-dishi ya fara gani sai kansa ya tsananta sara masa kamar an buga masa guduma, da ƙarfi ya riƙe kai. Ya yi wani irin firgitaccen ƙara ya zube a gurin a sume. A kiɗime Mimu ta hau jijjiga shi tana ƙwala masa kira, amma ko motsi bai yi ba balle ta sa ran zai tashi. Wani irin tsinkewar zuciya ne ya riske ta, tuni numfashinta ya canza salon kai kawon da yake yi daga huhunta. Hankalin su Mom gaba ɗayansu a tashe suka nufo kansa. Kiran sunan shi suka fara yi da ƙarfi wanda hakan ya yi sanadin rugowar 'yan matan daga ɗaki. Daman su sun ji ƙarar da Nibras ɗin ya yi. Sai kuma suka ji ba a sake ba, shi ya sa suka ci gaba da hirarsu. Abin da suka tarar a falon ne ya birkita musu hankali. Ganin Nibras a shimfiɗe ba alamar rai a tare da shi. Falon gaba ɗaya ya kaure da salati da sallallami. Duk an rufu a kansa, Mima kuwa kamar wacce tunaninta ya bar jikinta. Haka ta tsaya kamar mutum-mutumi tana kallon su, tare da rarraba ido a tsakaninsu. Baban Kamal ne ya yi ƙarfin halin ɗauko ruwa cikin kiɗimewa ya sheƙa wa Nibras, amma ko gezau. Jijjiga shi suka fara yi kamar jijjigar ne. Kamar zai tashi, a nan ma ko gezau. Ruwa Ammi ta sake ɗaukowa za ta sheƙa masa, Nabiha ta dakatar da ita da cewa, "Ammi, ki bar ruwan nan mu tafi asibiti kawai, mu kai shi asibiti." Kamo hannunsa Oga ya riƙe yana kiran sunan shi, sai ya ji hannun ya masa sanyi. Cikin jimami da tsinkewar zuciya ya ce, "Anya yaron nan bai mutu ba kuwa? Mutuwa Nibras ya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da Oga yake faɗi ne ya dawo da Mima cikin hankalinta, jin ya ce Nibras ya mutu sai ta sulale a ƙasa ita ma. Tashin hankali kenan, a gigice cikin koke-koke aka ɗebe su aka yi asibiti da su. Tun kafin su isa asibitin Nabiha ta kira Dr. Mukhlis ta sanar da shi zuwansu. Kafin su isa har an tanadar musu da abin ɗaukar majinyata. A guje aka ɗebe su aka yi da su ciki. Kaf cikinsu Ammi babu wanda za ka kalla ba ka tausaya masa ba. Yanayin nasa abin tausayi ne. Likitoci ne suka rufu a kansu, amma abin mamaki Mima kaɗai suka gano matsalar da suka samu nasarar ba ta taimakon da ya dace. Amma Nibras ko alama ba su ga wani abu da ya jawo sumewar tashi ba balle su san irin taimakon da ya dace. Komai na jikinsa lafiya lau suka gani, ruwa kawai suka ɗaura masa suka fito, cike da al'ajabin lamarin. Turanci irin ta likitoci ta ci ƙaniyarta kam, don kaf sai da suka ɗaga wa ABCD hankali amma ba solution. Dr. Mukhlis da abokin aikinsa Sufyan su suka yi bayani dalla-dalla wa iyayen sweetie tasa. Nan fa hankalin iyayen ya ƙara tashi duk da an tabbatar musu da yana da rai. Amma gaba ɗaya sun gama cire ransu ga Nibras. Sai a lokacin nadama kuma ya shige su na abin da suka aikata ɗin. Jere suke zaune a kan kujerun cikin asibitin jugum-jugum babu mai magana. Daga masu fitar da hawaye sai masu furzar da iska. Fauza ce ta goge ƙwallar da ta gangaro mata ta yi magana wa Ammi ƙasa-ƙasa. "Ammi, da za ku yarda da na kira muku abokin karatuna Sadiq. Yana da ilimi sosai a fannin sihiri da makamantansu. Yin hakan kaɗai shi zai sa a gane sahihin matsalar Nibras. Kin ga asibitin ba su gano komai ba. Ɓata lokaci kawai za mu yi a nan domin ina da tabbacin sihiri ne yake ɗawainiya da shi. Ki faɗa wa su Baba don Allah." Duk abin da take faɗa a kunnen Mom tsaf ta ji me take cewa. Sai ji suka yi ta ce, "Me zai hana a kira shi Fauza? Ki kira shi kawai, ni ma yanzu jikina ya yi sanyi da ciwon Nibras. Na rasa wane irin tunani zan yi." Daidai lokacin da Dr. Mukhlis ya shigo ya gaishe su. Cikin girmamawa sannan ya fara musu bayani. "Baba, wannan lamarin na Nibras ina ga dole sai an haɗa da addu'a. Ya kamata a samu waɗanda suka san jinya ta fannin Islam. A gwada a gani, amma gaskiyar magana duk inda za a kai shi sakamako ɗaya za a fitar. Lafiyarsa lau. A nemo irin malaman nan su gwada nasu mu gani." Dukkaninsu suka yi na'am da batunsa, kowa ya tofa albarkacin mouth ɗinsa. Take Fauza ta kira Sadiq duk da dare ya yi don lokacin ƙarfe 8 ta wuce.
Ta masa bayani sannan ta haɗa shi da babansu, roƙon alfarmarsa ya yi a kan ya zo yana son masa taimako. A gurguje ya masa bayani cikin jimamin lamarin Sadiq ya ce masa su ɗan jira shi yana nan tafe. Godiya sosai ya masa sannan suka katse wayar. Ba a daɗe sosai ba Sadiq ya iso asibitin tare da ƙanin shi. Daga shagon sai da maganin Islamic ɗinsa suke. Har zuwa wannan lokacin Mimi ba ta farfaɗo ba, halin da ya samu Nibras a ciki ya ɗaga masa hankali. Amma bai nuna musu ba gudun kar ya sake ɗaga musu hankali, alwala ya sa aka masa sannan ya ɗauko wani magani a cikin magungunan da ya zo da shi wanda matuƙar da sihiri ko jinnu a jikin Nibras to zai nuna alamun da za a gane shi. A hancinsa ya fara shafa masa da kunnensa bayan ya yi bismillah. Abin al'ajabi da mamaki shi ne ganin Nibras ya motsa hannun shi da ƙafafun shi tare da girgiza kansa. Zuba wa sarautar Allah ido suka yi suna tasbihi gare shi. Alaramma Sadiq kam ci gaba ya yi da aikin shi kan Nibras. Ya dawo ya tsaya yana karanto masa suratul Baƙara, ƙanin shi kuma yana tofa masa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wani irin jijjiga Nibras ya fara yana ɓari kamar mai sarƙewar haƙori, amma shi baya tauna bakin shi kamar na masu sarƙewar haƙori, sai dai kansa da yake ta bubbugawa a jikin gadon. Dole ta sa iyayensa suka kai ɗauki wa alarammomin nan biyu, suka daddanne shi gudun kar ya yi rauni wa kansa. ‘Yan matan nan kam banda kukan nasu na fama babu abin da suke yi, sai shishsheƙarsu ne yake tashi saboda tsananin tausayin Nibras da suka ji. Ruki tana rungume jikin Nabiha tana ta kuka, abin ya matuƙar taɓa mata zuciya. Idan mai sauraro bai manta ba, tun farko na ce muku Ruki tana son Nibras fiye ma da sauran ‘yan matan. To wannan soyayyar fa tana nan, sai dai ta cire shi cikin mazan da take son aure. Tunda yanzun ta gano shi ɗin mijin antinta ne. Ta juyar da soyayyar zuwa ta ‘yan uwan juna, to sai abin ya mata biyu. Ga antinta ba ta farfaɗo ba tana kwance shame-shame, ga kuma halin da Nibras yake ciki. Shi ya sa ta ƙara narkewa antinta Nabihat. Take ta shigar kuka bilhaƙi, duk da ita ma Nabihat ɗin kukan take yi. Amma kukan da Ruki take yi yana taɓa mata zuciya, hakan ya sa ta fara rarrashinta tare da bubbuga mata baya. Sosai Alaramma Sadiq ya buɗe murya yake karatu da sauri da sauri, wannan kuma ita ce ƙa'idar ruƙiyya, dole a ɗaga murya. Shi ma ƙaninsa bai bar karanto masa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ba. Sai maimaitawa yake yi cikin kunnensa duk da yana fuske kunnen. Sharkaf Nibras ya jiƙe da zufa, hawaye kuma ɗaya na korar ɗaya a kan fuskar shi. Hakan ya matuƙar ba wa iyayen nashi tausayi, ya kuma raunatar musu da zuciya har mazan. Kowa hawaye yake gogewa da hannunsa, wani hawayen idan ya taho ma barinsa suke yi ya tsiyaya abinsa a kan kumatunsu saboda riƙe Nibras da suke ta faman yi. Sun ɗau lokaci suna abu ɗaya Nibras bai fasa jijjiga ba. Wani magani mai zafin gaske Alaramma Sadiq ya ɗauko ya sheƙa masa a ƙofar hanci da kansa da kunne. Hakan ya sa Nibras ya rage jijjigar ya fara buga waɗansu irin mahaukatan atishawa ba ƙaƙƙautawa. Kwalbar maganin da ya shafa masa ya ajiye ya fara karanto masa wasu ayoyi daga cikin wasu surorin Alƙur'ani mai girma. Saffat, Yunus, Yasin, Baƙara, Ali Imran, Ikhlas, Nas, Falaq, Kafirun, Ummul Kitab. Cikin waɗannan surori ya cicciro ayoyin da ya yi ta sauke masa a kansa da kuma surorin da ba su ɗin ba. Duk mai buƙata ya duba book ɗin ba Ahlul Kitabu ba ce zai samu ayoyin da surorin. Bai ɗau wani lokaci yana karanto su ba jikin Nibras ya fara sakewa yana barin jijjigar har ya zama babu wata gaɓa da yake jijjiga ta a jikin shi. Haka atishawar da yake ta bugawa ma ya tsaya kamar ba shi ne yake waɗannan abubuwan ba. Ya koma kamar yadda yake kafin a fara. Alhamdulillah. Alaramma Sadiq ya ce sannan ya ɗago kansa ya dubi iyayen Nibras ɗin ya fara magana a hankali. Mun gode wa Allah domin ya ba mu cikakkiyar nasara cikin ƙoƙarinmu na lalata sihirin da yake jikin shi. Ba komai ne a jikin shi ba sai mugun asirin da aka masa ta amfani da miyagu daga cikin baƙaƙen shaiɗanu. Sai dai a halin yanzu babu wani jinnu a jikin shi sai dai ƙulle-ƙullensu da ya wargaje yanzun insha Allah. Ina da tabbacin da akwai jinnu jikinsa da ya yi magana duk taurin kanshi. Irin waɗannan abubuwan ana samun sa cikin mutane. Yanzun ya zama ruwan dare amma ba a cika gano shi da wuri ba.
Kwata-kwata wasu ma ba sa gane shi, ba kuma komai ke kawo hakan ba sai rashin riƙo da addini yadda ya dace. Matuƙar mutum zai ba da minti biyunsa ko uku ya roƙi Allah kariya daga gare shi, babu wata halitta da take da ikon cutar da shi. Amma yanzu rayuwarmu ta tafi cikin kiɗe-kiɗe da raye-raye. Mai dama-dama ne ma yake iya haɗa su biyu, a taɓa kiɗan kuma a taɓa karatun. Wanda hakan da mutane suke yi wajen watsi da addini da rashin bin koyarwar Musulunci, ba ƙaramin cutar da al'ummar musulmi yake yi ba. Ya kamata mu farka daga dogon mafarkin da muke yi mu koma ga Allah. Allah kuma ya sa mu dace ya kare mu daga cutarwar duk wata halitta tasa. Amin iyayen suka ce gaba ɗaya, daman tun da ya fara bayani suke ta gyaɗa kai kamar ƙadangare ya ji rana. Yanzu wannan bacci da yake yi fa, malam, ba wata matsala? In ji Ami da ta yi ƙarfin halin yin magana. Babu wata matsala. Idan Allah ya yarda lafiya ƙalau zai tashi, ba don dare ya yi ba da yanzu zan je in haɗo masa magungunan da zai dinga amfani da shi, amma in Allah ya kai mu gobe zan zo masa da su. Sai ya dage da amfani da su matuƙar yana son zaman lafiya. Kuma idan ya farfaɗo kafin ya koma bacci ya yi alwala, idan na zo gobe za mu tattauna da shi akan muhimman abubuwan da zai kiyaye. Godiya sosai suka masa Baban Kamal da Oga suka rako su gurin mashin ɗinsu. Ba yadda ba su yi da shi ya faɗa musu kuɗin ruƙiyar ba amma ya ƙi fir. Haka dole suka rabu da shi suna ta bin shi da addu'a. Sai dai kuɗaɗen magungunan kam ya ce idan ya kawo zai faɗa musu kuɗin sai su biya shi. Godiya irin ta girmamawan nan haka suka yi ta masa. Iliminka ya ja maka. Kewaye suke da gadon Nibras ɗin suna ta tofe shi da addu'o'i sai shafa masa suke yi a jiki kowa da salon nashi. Hankalinsu ya tafi sosai cikin yin hakan sai suka jiyo muryar Mimu tana ta salati, da sauri suka rankayo jikin gadonta. Suka kewaye ta, kowannensu na kiran sunanta. Ware idonta ta yi sosai a kansu tana bin su da kallo, abin da ya faru ne ya dawo mata cikin brain ɗinta. A firgice ta yi tare da salati sannan ta fashe da kuka tana kallon Mom hankalinta a tashe ta ce, "Mom, ina yayana? Mom, da gaskiya Nibras ya mutu? Mom, ki faɗa min da gaske ne na rasa yayana? Mom, kar ki ce min ya mutu da gaske don Allah." Hannunta da take ƙoƙarin ɓalle ƙarin ruwan da ake mata Oga ya riƙe ya kwanto da fuskarsa saitinta da fuskar ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Khadija. Babu abin da ya same shi sai alheri, bai mutu ba, yana nan da ransa." Ƙurawa Oga ido tai tana son ta gano gaskiyar zancen cikin idanunsa. Hakan ya sa shi ma fahimta daga gare ta sai ya kauce daga inda yake ya nuna mata Nibras da ke shimfiɗe a gadon marasa lafiya. Da hannunsa ya ce, "Kin gan shi, bacci yake yi." Ƙura masa ido ta idanunta suna fitar da ƙwalla, tausayin kansu take ji ita da yayanta. Ko da yaushe cikin ibtila'i da fitintunu, ko yaushe ne za su kasance cikin aminci da farin ciki kamar sauran ma'auratan da suka dace? Yaushe matsalarsu za ta ƙare? Kuka ta fashe da shi mai cin rai idonta na kan shi. Mom ce ta zauna ta ɗaura kan Mima a kan cinyarta tana rarrashinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.